Barkanmu da arzikin sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Birgimar Hankaka da ke zuwa muku daga nan gidan rediyon kan mita 97.3. Sunana Umar Ahmad Abubakar. Batutuwa da za mu yi dubi a cikin shirin na Birgimar Hankaka a yau sun hada da yin nazari dangane da darussa da ya kamata a ɗauka domin tunkarar zaɓuka na gaba ga zaɓuka da suka gudana a jihohin Kogi da Bayelsa. Za kuma mai dubi kan kira da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi wa majalisun dokoki na tarayya dangane da buƙata da ke akwai nasu ɗaga kafa wajen zartar da dokar za ta samar da kotuna na musamman da za su dinga hukunta laifuffuka musamman da ke da nasaba da cin hanci da rashawa. Za kuma mai dubi kan kin amincewa da majalisar dattawa ta yi na shawara da wani ɗan majalisar ya bayar na cewa a haramta shigo da janareto na samar da wutar lantarki na kimanin shekaru 5. Sai dai majalisar ta ce za ta binciki kamfanoni da suke tattarawa da kuma rarraba wutar lantarkin a tarayyar Najeriya. To domin tattauna waɗannan batutuwa ina tare da Alhaji Umar Gurama, dattijo a jihar Gombe mai kuma sharhi kan al'amuran yau da kullum. Alhaji Umar Gurama, barka da
Masu sauraron mu, salamu alaikum wa rahmatullah.
Ina kuma tare da abokin aiki Muhammadu Hamidu Jajere da zamu tattauna da shi shi ma a cikin shirin. Muhammad Hamidu Jajere, barka da kasancewa.
Tuma da masu sauraron mu, assalamu alaikum.
To Alhaji Umar Gurama, batunmu na farko mun fara yin dubi da harkar zaɓe, mu duba zaɓuka da suka gudana a jihohin Kogi da Bayelsa, yanda abubuwan da suka faru gabani da lokacin zaɓe da ma abubuwan da suke biyowa baya. Wasu darussa ya kamata a ce ana ɗauka dangane da irin matsaloli da ake samu akan waɗannan zaɓuka, amma nasara ce a ga cewa an ƙara ƙarfafa abin da ya kai ga samun nasaran domin a tinkari zaɓe, ganin cewa waɗannan zaɓuka za mu ce su ne masu muhimmanci kafin zaɓe da za a gudanar na gama gari nan da shekaru 3. An ce ba a fafe gura ranar tafiya, me ya kamata a ce an yi a halin domin tinkarar zaɓuka na gaba?
To ranar tafiyan ya zo kuma an fafe goran tama. Saboda haka maganan darussa da aka koya wanda za a dubi, wanda shine abin zakaran gwajin dafiyan abin da zai faru 2023, gaskiya ni ina hasashen ba har yanzu ba mu koyi wani darasi ko ɗaya daga ciki ba. Na ɗaya. Na biyu, a idan su ne sandan da za a gwada zurfin ruwa da su guda biyu, bayan su dai daman karamar hukuma ɗaya ne tal, yana guwa a cikin Rivers, aka zo aka bace mai da ita jiha, ya mammatsa ya mammatsa ya mammatsa, aka fito da ƙananan hukumomi takwas. Ita Kogi State can tsakiya ƙananan hukumomin ta najin ko 17 ne ko nawa. So in ka hada da wannan kila suna da ƙananan hukumomi 25. Kana maganar Najeriya mai wajen masu mutu al'umma wajen miliyan kusan miliyan 180 da ya waɗanda suka kai su jefa ƙuri'a fiye da mutum miliyan 80. Sannan kana da ƙananan hukumomi 774, jihohi 36, inda shine zaka ɗau misali kai gwajin zurfin ruwa ka gane ko an ci wani abu ya canza ba za a yi amfani da shi, akwai abin da yake cuta. To gaskiya za mu ɓata lokacin mu ne. Mamma musabbabinsa shine kamar yadda muke faɗi ta kullum cewa akwai 'yan siyasa amma babu jam'iyyun siyasa, ba su da alaka da jam'iyyun siyasa, saboda jam'iyyun siyasa ba komai bane ko ba a baki komai suke ba, har da doka ne ta kafa su. Saboda su jam'iyyun nan ba a ba su ba su ba su kimar da suke da ita wanda doka ta ba su su zama su ne akan kowa ba. Kai da ka je ka shiga siyasa komin girman ka kai ne ɗa ne, don ma a nuna maka kai kasawarka sai a ce sai ka tafi mazaɓar ku a ƙauyen ku, ka je daga can zaka fara samo rajista ka zama ɗan jam'iyyar har ka dawo inda zaka zo ka zama abin da zaka zama. To amma babu wanda yake ganin kimar jam'iyyar, don haka kowa abun da ya ga dama shi yake yi. Abin da ya faru a Kogi kawai wannan ba sabon abu bane ba, baya shine abin da ya faru daga 2003 zuwa yau, abin da yake faruwa a harkar siyasar Najeriya. Ya kamata in ana son gyara ne ko ana haske, ana so a haska a ga me zai faru, to sai in da gaske 'yan siyasa sun yadda a gyara, sai in sun yadda gaske sun yadda za su bi doka da oda, sai in da gaske sun yadda su 'yan jam'iyya ne, sannan sai in da gaske sun yadda su 'yan Najeriya ne masu bin dokar ƙasa ta Najeriya. Don duk abin da ake aikata wannan akwai doka yanzu da take da rai wanda take haramta abu. Amma abun takaici shine dukkanmu muna ganin to dokar a karin banza take. Mun mai da kotuna wajen wasa, mun mai da kotuna ba su da daraja, ba su da kima, mun mai da kotuna waje ne na dama da dagula al'amarin siyasar Najeriya. Saboda haka yasa muke samun matsala. Don haka babu abin da ya canza, ba a kuma da niyan a kawo canji a ciki. Sannan halaye da ɗabi'unmu na 'yan siyasa, mu 'yan siyasa babu ɗaya da ya canza har yanzu. Kowa kawai ko a mutu ko an rai sai ya shugabanci, ko ana so ko ba a so sai an zaɓe shi. To kaga wannan ba zai yi ba.
To Muhammad Hamidu a Jajere, Alhaji Gurama yana batun Ga 'yan siyasar ga harkar zaɓen ma babu wani darasi da ake ɗauka. Ina ga masu zaɓen wanda kullum za mu ce suke da ruwa da tsaki, suke fitowa su kaɗa ƙuri'ar. 'Yan bangan siyasa da ake gani a yayin zaɓuka su ma daga cikin al'ummar suke fitowa. Kana ga amfani da matasa ko 'yan bangan siyasar babu wani darasi da ake ɗauka su ma daga al'umma?
To Malam Umar, ai da ka duba to zaɓe na Kogi zaka gani cewa abin har yanzu bai canza zani ba. Dalili, abin da faru a Kogi kowa in ya gani to wallahi kowa sai ya rufe idanunsa, don saboda irin ta'asar da aka aikata, musamman ma matasan, wasu matasan. Abubuwan da suka aikata a Kogi akan an tada hankali har ma ya kai ga kashe-kashe a inda wasu mutane suka zo suka rasa rayukansu. To kaga wannan an yi amfani da matasan nan ne don su tada husuma don a ci zaɓen nan ta kowane hali. To kaga idan ba a daina irin wannan ɗabi'a ta baiwa matashi abin da zai sa shi maye ba, to kaga wannan abubuwa akwai matsala a ciki. Sannan kuma su 'yan siyasan kansu suna da matsala. Ai akwai siyasa, akwai shugaban siyasa, akwai kuma zababben siyasa. To kaga shi shugaban siyasa shine shugaban gaba ɗaya. Ko da kai yau shugaban kasa ne, to dole ne ka bi umarnin shugabanka na siyasa. Amma yanzu ka ko da ka zaɓe ni na zama ko wani chairman na karamar hukuma ko sai ka ga ni ne sama da shi shugaba na jam'iyyar nan wacce ta tsaye da ni ba ta mai da ni wannan abu. To kaga idan ana haka, su matasan namu nan to dole ne, ana so ba a so, ya kamata iyayenmu mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu matasa dan su san irin halin da za su je su sa kansu a cikin siyasa. Amma sai ka ga mutum ya taso ya sa matashi a cikin harkar siyasa, ya bashi ƙwaya, ya bashi makami da sauran, alhali kuma ba za ka ga ɗansa ba, ba za ka ga jikansa ba, ba za ka ga ƙaninsa ba, ba za ka ga wansa ba a cikin wannan tawaga ta 'yan barandan siyasa. Idan aka yi aka daina da duk ɗan siyasa, duk ɗan takara ko kuma ita jam'iyya za ta fito fili, za ta bayyana wa al'umma bolo-bolo akan cewa to mu gashi za mu fita kamfen yau, ba ma bukatan duk wani matashi wanda zai tayar mana hankali. In muka ga matashi ya zo da wani makami a hannunsa, to duk abin da ya sami shi ya kuka da kansa, amma mu ba mu da hannu a cikin wani abu. Amma sai kaga su din ne wasun su sai kaga suna goya musu baya, a oga wallahi a zo ana cewa oga kaza kaza, sai a ɗauki naira 500 a bashi ya je sai wannan abu, wannan ma oga kaza kaza. To kaga idan ba a daina irin wannan ba, za a samu matsala, kuma za a rinka tafiya akan irin wannan ɗabi'ar da bata da kyau ta harkar siyasa.
To Alhaji Umar Gurama, mu duba batu na tsaro yadda muka ga tashin hankali nan da can. Inspector General na 'yan sanda na ƙasa Muhammad Adamu ya ce waɗanda aka gani 'yan sanda da suke harbin mutane ko kuma suka yi ba daidai ba, ce ba 'yan sanda ba ne na gwamnati, 'yan sanda ne na bogi.
Masu uniform ɗin ƙarya.
'Yan sanda ne na bogi.
A wajen zaɓen kenan?
Harkokin tsaro, an ga bidiyo a shafukan sada zumunta da ya dinga yawo ana tsakiyar zaɓe, Ana harbe-harbe, ana koran masu zaɓe, ya ce 'yan sanda ne na bogi.
A ina ne aka yi? A lokacin zaɓen kenan. Bogi wanda suka sa kayan sarki na bogi ba na
Mu kalli wannan, ya kuma ka kalli harkar tsaro musamman
To harkar tsaro kamar yadda na faɗi da farko, kashi 227 na kundin mulkin Najeriya na 1999 wanda aka gyaran fiska da dokar jam'iyya tun daga kashi 90 har zuwa kashi 100 da kusan 10, duka suna magana akan manya-manyan laifuffuka na gudanar da harkar zaɓe da hukunce-hukuncensu wanda an ɗora hukumar zaɓe ta yi. Sannan aikata barna da kisan kai da rauni kuma aiki ne na 'yan sanda su yi wannan. Wannan doka. Saboda haka amfani da shi, rashin bin doka da oda ya haifar da wannan. Inda 'yan siyasan nan za su yadda kowa ya aiki da wannan dokan, ba wanda zai ko atishawa wani ba zai a wurin ba. Za a yi kuma zaɓen salamun kaulan, kowa ya tafi abinsa. Amma saboda shi dan siyasan, kamar yadda muka faɗi, ba shi da tabbas zai ci. Sannan saboda ya zo da ƙuduri kuma na yana son a bashi dukiyar ƙasa ya mamaye ta yi abin da ransa yake so, ko kuma wanda dama ya taɓa ya ɗanɗana ne ya ji. Don haka kullum akwai matsala a cikin al'amarin baran da zai kau da wannan kwaɗayinsa a jikin wannan. Don haka zai iya aikata komai don ya dawo wurin. Shi ya haifar da wannan. Ba ɗan siyasa cikin mu da yake da tabbas. Da in kana da tabbas ba za a prime minister Ingila, prime minister ne wanda ƙasar babba ce, tana da komai da komai, duk duniya ana da ita, tana ta taɓa mallakan duniya gaba ɗaya, amma shi kaɗai ke shigowa mota ko ka gan shi a keke yana tafiya wajen aiki. Mu a nan don me kai wa za ka garin ku ne, ƙasar ku ne, iyayenka ne, danginka ne, muhallin da kai ka fito ne, tsoron me kake ji ba za ka fita ka je ban haka ne? To matsalan saboda ta yanda aka bi, hanyar da aka bi ka zo inda kake din, kai kanka baka da tabbas. Sannan talakawan ka riga ka haifar musu da musibar son abun duniya da idon su ya rufe a kai har suka zama bayi, tun da su ne daman zaka je ka bautawa, saboda kai public servant ne, yanda batura yake faɗi, kai bawan mutane ne, ka yadda kai zaka zama zaka je ka riƙa bauta musu.
Sun tura ka ka je kai musu aiki.
kai ka je a Wakilcin sun yadda ka je ka yi, in ka dawo ni bawa ne, me kuke so na yi? To amma su ne ka mai da su Bayinka. Saboda haka dole a samu 'yan banga, dole a amfani da 'yan banga. To amma matsalan ba haka abin yake ba. In ana so ƙasa ta ci gaba, sai an daƙile irin wannan. Sannan ita demokradiyya kuma tushenta shine yin zaɓe da jam'iyyu masu alƙibla da mutanen da suka shiga ba don su yi kuɗi ba, sai su shiga saboda su yayata manufofin jam'iyya, saboda kawo ci gaba wa mutane. Kana cikin abin da kake yin tsakaninka da kai Allah kake, Allah yana ganin ka, ya sani, kuma ba zai barka ka taɓe ba. Amma in ka ce son zuciyarka ne, to shikenan, fa ni'ima ayi. Nawa suka yi, yau ina suke? Mun yi yan majalisa da yanzu suna nan suna yawon sun garan ba wani a caɓa ma yake yi, saboda ƙaryar ta ƙare, bai san inda zai je ba.
So Umar Amir Jajere, me zaka daura?
Abin da zan ɗora kan batun wannan tambaya ta batun 'yan sandan basaja, idan muka tuna shekarun baya da suka gabata, akwai wani gwamnan soja da aka kai Lagos, dan arewa ne, ana ce masa Buba Marwa. A Lagos ɗin nan an samu gidajen 'yan sanda, police station kala kala sun fi 100, amma duk da haka sai da aka zakulo su a wannan lokacin gaba ɗaya suka zo aka kasance babu 'yan sandan bogi. To ni abin da nake mamaki a nan, ya ɗan sandan bogi zai kasance? Ina zai je samu uniform ya ɗinka? Ina ya kai ɗinki? Ina lokacin da ake ɗinkin uniform ba a ga mutumin ba? Sannan ina ya samu wannan bindiga wacce zai je har ya rinka harbi a cikin bainar al'umma? Duk hukumar menene take? Kaga a nan akwai sakaci, kaga a nan akwai rashin shugabanci a inda ake barin irin wa'annan abubuwa suna wakana a tsakanin al'umma. To kaga idan aka ci gaba da haka kuwa, to wata ran ma ba mu san abin da zai kasance a gaba ba. Sai dai mu fata Ubangiji Allah ya kawo mana sauƙi a cikin wannan al'amari. Amma ya kamata hukumomi su tashi tsaye, su ga shi wato shugaban 'yan sanda na Najeriya Muhammad Adamu ya tashi tsaye da shi da kwamishinoninsa su zakulo wa'annan 'yan ɓata gari wa'anda suke ɓata wa 'yan sandan mu suna, don saboda a ladabtar da su, a gurfanar da su gaban kotu bainar jama'a kowa ya gani.
To Alhaji Umar Gurama, mu tsallaka batunmu na gaba inda aka je shugaban ƙasa Muhammadu Buhari na kirawa wato mambobin majalisun dokoki na ƙasa da su ƙara ɗaga kafa wajen ganin cewa an samar da dokar da za ta kafa kotuna na musamman da ke yaƙi da cin hanci da rashawa. Shugaban ƙasar Muhammadu Buhari a wa'adinsa na farko ya zargi ɓangaren shari'a, yake cewa shine babban ciwon kansa wajen yaƙi da cin hanci da rashawa, wanda yaƙi da cin hanci da rashawar kamar yadda ya yaƙi neman zaɓe a kai yana kan na gaba gaba. Ya ka kalli batun da shi shugaban ƙasan ya yi kira, me kuma kake ganin ya haifar da har yanzu yanayin majalisa ba su bai ma wannan kafa kotuna na musamman kyakkyawar kulawa?
Ka sani ne, barawo ba za ka je ka ce barawo ya je kafa doka da a daure shi ba, a kama shi a daure shi ba, ya yadda ba. Duk wanda yake da laifi ba zai yadda ka ba ya ka ce masa in yana da hakkin kafa wani hukuma wanda za ta daure shi yadda ya sa hannu ya ce ya yadda ba. Wannan shine matsalar mu na farko. Na biyu, cin hanci da rashawa fa in kana magana ba a takaita shi kawai a majalisa ba, hatta wanda baya majalisa ma yana cin hanci da rashawa. Ta wanda bai ma san menene cin hanci da rashawa ba, shi labari yake ji, yana aikata shi ma bai san yana aikatawa ba, saboda yanzu ya riga ya zama kama a jinin jikin. Cin hanci da rashawa hanyoyinsu suna nan ba su da iyaka bila haddi. Saboda haka su majalisa ba za su taɓa yadda ba su yi dokar nan, su dole su ja kafa, su dai wa'adinsu ya ƙare, in ga dama wanda za su zo su yi. Sannan shi Buhari suna ba shi daman wa'adinsa ya ƙare, za su yi ta ja inda ya shekara 2.5 nan gaba maganan siyasa za a yi, ba za a sake maganan dokar kafa wa'insu kotuna na musamman na cin hanci da rashawa ba. Abin da ya haifar da wannan tsarin shari'ar mu na kotunan din, aikin ya yi wa kotunan yawa, sannan kotunan ba su wadatar ba, sannan alƙalin da suke daga wanda suka cancanta a ɗauke su ba su da yawa su ma, sannan kuma ba a ba su dukiya ko kuɗi na ƙasa wanda zai wadace su su zama suna aiki tsakanin su da Allah ba. Saboda dai ba shi kotu ba shi yake tafiya neman laifi ba, shi yana jira ne sai an yi laifi a kawo masa, sannan ya kalli wanda ya kawo laifin da wanda ake zargi da laifi. Shine aikin kotu kawai. So laifin kotu a nan in an kawo kamansa 1000 kafin ka kawo naka na ƙarshe. Wani ya sa kwanan da zai yi, wani ya sa a gaba, wani ya sa a gata sita, haka zaka same su ko shari'un ga sunan birjik. Sannan yanzu ka kawo kuma na siyasa ka sa a ciki, ka kawo na cin hanci ka saka a ciki. Dokan Najeriya na ko na criminal code din ko na penal code na arewacin Najeriya akwai batun cin hanci da rashawa. An yadda akwai ka shigar da to, amma yake kana gani ka san an yi cin hanci da rashawa, da ni da kai yanzu idan muna makwabtaka da wani cikakke wanda yake da wallahi yana ba za ku yarda mu faɗa ba, saboda ba ɗabi'ar mu ba ne, ba mu samu wannan tarbiyyar ba, ba za mu iya yi ba.
To Mamman Hamidu a Jajere, Alhaji Umar Gurame yana maganar mu kanmu ba mu shirya bin gaskiyar ba.
Ba shirya ba.
In mun san mutum yana yi a cikin mu ma kawai da kai muke ba mu mu karɓa.
Kwarai da gaske.
Me ya kamata a ce mutanen sun yi? Ba mu ta kallon sama ba kawai in abu ya faru a ce wai sallah daga liman take ɓaci. Su ma mun me ya kamata su yi?
A su ma mun ya kamata su gyara.
Sallar su ma za ta ɓace.
Yawwa, idan liman sallarsa ta ɓaci, to dole ma mu ma Kabli ya kama su ko ba'adi.
Nasu zai ɓaci.
To me ya kamata su yi?
Abin da ya kamata su yi, a samu limami na tsatse, abi limami na tsatse wanda ba zai rafkanuwa ba. Amma yanzu a hakikanin gaskiya yanzu gashi an ce a kawo kotuna na musamman na yaƙi da cin hanci da rashawa da sauransu. Ai wato aka ce in ji Hausawa Bunu a gindi ba zai je kashe gobara ba, ba zai yiwu ba, kamar yadda Baba Gura nake faɗa. Saboda haka irin wannan doka ya kamata a rufe ido a kaga kamar irin kotuna yau idan aka kai mutum ɗaya wanda ake zargin sa da cin amanar ƙasa da dukiyar ƙasa, aka kai mutum ɗaya, za ka ga lauyoyi fiye da 20 a bayansa. Shari'a ɗaya ta cin hanci da rashawa sai ta kai wajen shekara 2, 3 ba a gama ta ba.
Shekara 10 mu aka
To ka gani, ba a gama ta ba. To yaya za a yi in ba an samar da irin wa'annan kotunan ba masu yanke hukunci a nan take? In ka yi laifi shi kenan, ba kai laifi ba je ka, in ka yi laifi a ma hukunci. Amma in ba wai na kai ba, to ina jin duk masu cin amanar ƙasa da wawure dukiyar ƙasar nan zaka ga har a gama wannan lokacin ba abin da ya faru, don saboda rashin irin wa'annan kotuna. Saboda haka ban yi tsammani watakila ko a wannan lokacin za a kafa irin wannan kotunan ba. Gaskiya akwai matsala a kai. Saboda haka shugabanni su za su tsaya su gyara. Shugabanni su wane ne? Daga shugaban kasa, yan majalisu ne, ai su ne masu yin dokokin ko? To saboda haka yan majalisu mu muna kira da na tarayya da ma har ma na jihohi su kafa irin wa'annan kotuna.
Alhaji Umar Gurama, mu duba wani batu kuma da har yanzu za mu sai ana ta muhawara a kan shi cikin gida da waje, na rufe iyakokin ƙasa na ƙasar nan da gwamnatin tarayya ta yi. A ranar Talata an jiyo tsohon shugaban Ghana John Mahama yana kira ko shawartar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya sake waiwayar wannan mataki da gwamnatin tarayyar Najeriya ta ɗauka. Ya ce yanzu haka halin da ake ciki a kasuwannin ƙasashe makwabta kamar Cote d'Ivoire, Benin, Togo da ma ƙasarsa ta Ghana sun shiga hali na ta gayyara. Ya kake kallon mataki da ta gwamnatin tarayya ta ɗauka da wayanda kuma su ma kansu makwabtan suke?
Wato ƙasar nan gaskiya mu mun gagara fahimci me ƙasar na kanta. Mu 'yan ƙasar, yaƙi ake ta yi na Boko Haram na fiye da shekara 10.
Bai kare ba.
Kaɗai ya san irin rayukan da aka yi asararsu. Allah kaɗai ya san irin ta'adin dukiya da rashin ayyuka da aka sa da talauci da aka sanya mutane a sakamakon wannan. Ka fahimci maganan ko? Ana maganan kan iyakokinmu, muna iyaka da ƙasashen Sahel, ƙasashe bakwai waɗanda kacokam rayuwarsu mu muke riƙe da shi, amma su Faransanci suke magana da shi. Su ba su yadda da mu muna da 'yancin zaman ƙasar kanmu na karan kanmu ba ne ba, saboda sakamakon adalci da tausayawa da abin nan da muke barin su su shiga su fita ba takaddan shiga ba shi takaddan fita, su yi kasuwanci su su tafi ba wanda ke tambayan su. Kwanaki bara nan Majalisar Ɗinkin Duniya da ta zo Maiduguri duba barnar da aka yi, suka ba da sanarwar cewa akwai makamai, bindigogi AK-47 da makamantansu, ƙananan makamai miliyan 360. A Afirka mu muka ɗauki kashi 75 na
Miliyan 360, ana magana sun mafi al'ummar
al'umma sau huɗu, sau shida. Yaro na goye ma za a bashi bindiga shida ya riƙe, yaro na goye a Najeriya, don mu miliyan 100 ne da ba mu kai 200 ba ma ai. Kana magana miliyan 360. Shi IAG da aka sauke da aka sa ya je ya yi mopping, ya biya tattara ya tattara, sai da aka wata 3 ba a tara 15,000 aka samu makaman, amma akwai miliyan 360. Majalisar Ɗinkin Duniya ta faɗi wannan magana. Ƙasa ce wanda take mun batta an shiga an mana illa. Idan za a rufe bodan nan, ba a ce a rufe boda, ai boda ba na arewacin Najeriya ne bodan Najeriya ba kawai. Ta iska in ka bi ka shiga boda ne. Duk yanzu jirgin da zai fito daga wata ƙasa ya bi kan sararin samaniyar Najeriya ya shiga bodan Najeriya, sai ya biya haraji. Kayan da ake kawowa ta teku ta kan iyakokinmu da ruwa ya ninka kayan da ake kawowa ta bodojinmu na ƙasa sau 20. Kayan da ake kawowa, don jirgi ɗaya zai iya kawo abin da za a wata 2 ana sauƙi ana tafiya da shi bai ƙare ba, jirgin ruwa ɗaya. So ba a ce kar mutane su kawo abin da za su kawo ba, amma ka bi ƙofa ɗaya. Ba za ka bar ƙofa kai kaman cali ko ina ƙofa, kowa shiga inda ya ga dama yayi abin da yake so ba. In baka tattara kai zaka ji jiki. Na baka misali, yau rikicin da ake na Boko Haram shekara fiye da 10, sannan yanzu an zo ana yan ta'addancin Zamfara, ana na Katsina, ana a Kogi, ana yi a Sokoto, ana yi a Cross River, abu ɗaya ake ta yi, ana yi a Benue, abu ɗaya ake ta yi. Mu mun gagaran mu samu dama mu zauna lafiya saboda makwabtan mu.
Yanzu a Alhaji Umar Gurama, sakamako alfanu ne rufe boda saboda abu za mu ce abubuwan da suke faruwa da
Ka san Allah yanzu tun da aka rufe, menene wani abu kai ka in ba an gaya maka an rufe ba za ka gane akwai canjin da ya nuna cewa an rufe boda?
Akwai farashin kayayyaki.
Wani farashi?
Tashi, kamar shinkafa da ake
Buhun masara kusan yanzu ya koma 4,000, buhun gero ya koma bai wuce 5,000 ba.
Daga nawa?
Daga me tun daga 10,000. Dole sai ka ci shinkafa ne? Ai ba dole sai ka ci shinkafa. Matsalar mu shine wa'yansu ne suke amfani da mu. Su suke zuwa suke farfagandan cewa don me za mu rufe. Kuma ni na goyi bayan Hamid Ali a ƙara rufewa. In ginin katangan ƙarfe za a gine, in za ka shigo ka shigo. Idan Amerika tsakaninta da Mexico yan uwa ne, duk turancin Amerikanci suke, banda wa'annan da suke da Portuguese. Suka ce saboda sun yi sun yi sun yi su shawo kan masu harkar ƙwaya, ba su samu ba. Sai suka shi shugaban kasan ya ce zai gina.
Gina ganuwa kuma ya ci gaba da gina, ba abin da zai faru. Matsalan shine mu waɗansu ne suke amfani da tunaninmu cewa mu in mun yi babu. Yanzu tun da aka rufe, ai kaga akwai abubuwa da yawa da suka yi sauƙi. Ko a arewa maso gabas din akwai abubuwa da yawa da suka yi sauƙi. Ka fahimci maganar nan? Amma idan aka bar shi sakaka kawai muna zaune, na gaya maka makami bindiga miliyan 300, ba fa 300 ba, ba kuma 300,000 ba, miliyan ɗaya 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 360 ake da su a Najeriya a hannun mutane.
To Mama Ramir Jazere, batu na ci maka ana kamar yadda shi Alhaji Umar Gura mai faɗa, ita gwamnatin tarayya tana ta bada tallafi daban-daban, musamman ta hannun babban bankin tarayya na CBN, kuma gani ake cewa ma abubuwan da muke noma watakila kamar shinkafar bata kai ga za ta riƙe Najeriya ba, a ce an daina shigo da ita. Shin ya kake kallon abun ta fannin bunƙasa fannin noma? Rufe bodar iyakokin ƙasa yana bunƙasa cewa Najeriya na koma dole su noma abun da za su ci.
Kwarai. Malam Umar, in ka duba ka gani batun yin bodojinmu tsakaninmu da Nijar, Kamaru, Chadi, Togo, Benin da sauransu. Ai kullum mu ne muke asara lokacin da bodojinmu din suke buɗe. Ai mu muke asara. Me suke saya namu? Su ne suke kawo kayayyakin su da mai kyau da mara kyau. Mu kuma kwaɗayin kayan waje sai kaga mutanen Najeriya sun damu da shi akai. Ai me yasa suke magana? Don saboda sun san illan da su suke fama a can. Sun san irin daɗi yawa. To yawa abun ka yana da daɗi kai da kake renawa.
Wanne ne na kyau?
Ko?
A misali yayi maganar kwaɗayi na ce ka gana kwaɗayin abu wataƙila yana da daɗi.
yawa Shine.
To ya fi namu na ƙetaren ya fi na gida ne.
A namu a babu namu na gida ya fi. Duk wanda ya ce maka shinkafar ƙetare ta fi da Najeriya yake, duk ka ce masa ba haka bane. Ya ɗauko ta wajen, ya ɗauko ta gidan, ya zo ya dafa su. Kowanne ne in ya ci ta ƙasashen wajen ya samu minti 30, ya zo ya ci kuma ta gidan har yanzu ya ji bambancin ba ƙarami bane. Saboda haka mu a nan abin da muke ganin cewa gwamnatocinmu da suke ba wa manoma tallafi na wannan noman harkar shinkafa da sauran abubuwan nome-nome, ya kamata su kuma a yi gyara a kai don saboda inganta harkar noma, a rinka zuwa har tushe ƙauyen ƙauye, a je a samu dagatai, ba mu manoma kaza a wurinka, ba mu manoma kaza a nan. Idan aka ci gaba da yin haka, shinkafa ina jin na ke ga maka a shekaru kaɗan za ta zama kamar dawa ko gero. Saboda haka rufe bodan mu alheri ne a gare mu.
Shi a Mamman Hamid Jajere yana maganar tsari da ake bi wajen rabon tallafin nan. Ya ka kalli tsarin?
Ne ka gane ne, ni tallafin nan haka na Anchor Borrowers na ɗauka kawai ana ba 'yan Najeriya marasa galihu kuɗi ne su kashe. Kashi 75 na duk kuɗin da aka karɓa ba manoma suka karɓi kuɗin ba, kuma kowa ya karɓa don biyan bukatan kansa, har mata a ciki aure a cikin gidajen mazajen su sun karɓi kuɗin sun sai baburan a caɓa, an ce kuma noma za ka yi. Ƙasan nan ina tabbatar maka kamar mu a nan Gombe, in ka samu mechanized farmers mutum huɗu na zamani da kayan zamanin, kuɗin Anchor Borrowers ɗin a tara a basu su buɗe manya-manyan kadada kamar 200 ko 400, su share, su sa traktoci kamar 20, su sa kayayyakin aiki, a nomi abin da ake so.
masu noma na zamani,
Ba duk mutanen Gombe fiye da kashi 9 cikin 10 za su kwanta ba su je gona ba ma, za su kuma ci abinci.
Sannan kuma
ka gane, muna da kan kogi, kan kogin nan Gongola, kogin Gongola tun daga inda muka iyaka da Borno da Adama da Borno, har ka tafi inda muka iyaka da Bauchi, kogin yana kwance a ciki.
Yana nan.
A cikin kwazazzabin kogin nan akwai wurare da za a iya noman komai, amma matsalan shine mun ɗauka wani zai kawo abinci daga waje mu saya mu ci yafi, amma burin mu shine mu samu kuɗi.
To ka gani.
Bayan da za a yi matar aure ba ta da gona, ba ta san ko kusa da gona ba, kila tun da mijinta ya aure ta ko ya kuwa ba su taɓa zuwa suka shuka ba, ta zo ka bata 360,000 da sunan za ta yi noma. Ina za ta yi noma? An ka kalli abun kawai mu na ɗauka ni kawai yanzu gwamnati tana taimakawa ne mutane, ana ba su suna sayan babura bajaj ana haya da shi.
Kaga wannan Malam Umar, batun tallafin nan shi yasa yanzu da kake gani ana bada Anchor Borrowers ɗin nan, shi yasa yanzu wa'annan hukumomi duka suka koma ga ƙauyuka inda za su bi gida gida, riga riga, inda za su samu wato ainihin manoma su wa'inda za a je a zakulo sannan a basu. To kaga irin wannan idan aka baka fa wai karka ce wai ka ci garaɓasa, karka yadda. Akwai wanda suke cewa wai su idan aka basu wannan ai kuɗin gwamnati ne, Buhari zai yafe kaza. Karka yadda kowane ne ko kuma karka yadda, don akwai ranar ƙin ran da hajar mai gari ta bata. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka mayar musu kuɗin su tun da ko kuma ka mayar musu kadarar da ka noma.
To masu mu a nan za mu dasa aya a cikin shirin na Hankaka, inda muka tattauna da Muhammad Hamidu Jajere. Muna godiya da kasancewa da mu.
Madalla malamar, mun gode masu sauraron.
Sai kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, Alhaji Umar Gurama, muna godiya.
Na gode ƙwarai masu sauraron mu.
A madadin su da dukkan wanda suka tallafa shirin ya kammala, Umar Ahmad Abubakar ke cewa mu tara a cikin shiri na gaba.